Alhaji Kawu yana ɗaya daga cikin manya-manyan yaransa, amana ce ƙwarai da gaske tsakaninsu. Burinsa shine kawai ya auri mace 'yar Najeriya Bahaushiya. Tun da ya ba wa Hajiya Latifa labari, ta ƙudiri aniyar akan ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yanta don su juya naira, duk da cewa mijinta attajiri ne. Ai gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. To shi Alhaji Kawu kuwa shi ya yi fa iya bincikensa asalin Umar Faruk har ya gano gidan da yake, ya kuma sanar da shi ya iso Najeriya, jihar Kano, unguwar Galadanci. A ƙofar gida Alhaji Hashim ke zaune cikin ire-iren abokan nan nasa waɗanda ba su kwanta dama ba. Hango su ya suna ƙarasowa tun daga mota ba zato a ƙofar gidan, sai ya ji bugun zuciya don zatinsa da tafiyarsa kaf na ubansa ya ɗauko. Ya iso yana ƙoƙarin cire takalmin ƙafansa kamar yadda ga Alhaji Kawu ya yi. Alhaji Hashim ya ce, "Faruk, ka dawo? Dama na san za ka dawo, kullum addu'a ta Allah ya sa lokacin da za ka zo ina raye ban mutu ba." Ya rungumi kakan nan nasa, shi kuma yana bugun bayansa yana ɗan gurɓatacciyar Hausan nan nasa wadda bata yi ba. Ya ce, "Sannu." Ya ce, "Yauwa." Ya dubi Alhaji Kawu ya ce, "Ya aka yi ka kawo shi?" Shi ya yi masa bayani. Kai tsaye cikin gida suka nufa, kowa ya gane shi don suna tunaninsa. Ya ba su mamaki don ya zauna da su tsawon wata guda tare da su, ko da lokacin da za su koma sai da mutum biyu suka bi shi. Watansa 2 ya sake zuwa, aka rushe gidan aka mai da shi ginin zamani. Yawancin yaran family ɗin da ba su da aiki, ya ba su aiki a kamfaninsa da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka ya sake buɗe musu wani branch ɗinsa a arewa Najeriya. Yaro fa ya yi kuɗi, kakansa shi ya nuna masa yana son ya auri 'yar Najeriya kuma 'yar arewa, shi ma ya ce dama ya jima da wannan burin haka a zuciyarsa. An so ya zo cikin dangi ya yi, ya ce ina, shi fa ya fi so ya auri wacce yake so, kuma kun san shi tarbiyyarsa ba irin tamu ba ce, kai tsaye yake faɗin abin da yake damunsa baya ɓoyewa. Saboda haka sai suka zuba masa idanu tare da addu'ar Allah ya kawo ta gari. To shi kuwa mutum ne mai son nishaɗi, duk abin da Hausawa suke yana kan bibiyarsa, yana kallon Hausa fim don da fim ya fito ko baya Najeriya ko yana waje za a tura masa. Kwatsam ya yi tozali da Sabuwa a wani fim ɗinta na farko, yana son ta saboda ta kasance mace mai tsafta mara misaltuwa. Ya jima yana son ta, yana son ta na azabtar da shi ba kaɗan ba, sai dai an ce masa yarinyar karuwa ce, amma shi bai aminta ba. Ya ɗauki fim kawai da ya ta ɗauki fim sana'a ne, yana burin ya fito da ita a first class, shi yasa bai damu da bayanin da ake a kanta ba. Don yarinyar ta yi matuƙar haɗuwa. Ya yi murna da ganinta. Ya ganta a sadaka inda bai yi zaton ganinta ba. Ya yi mamaki ƙwarai da ta gaishe su, don yadda ake ba shi labarinta abin ba magana, shi har ta gaida su ta fice ma ya tafi tunanin shafawa kawai ya bai ganta ba. Haka kuma tun da ya ganta bai ɓoye wa Alhaji Kawu komai ba. Murnarsa ɗaya da aka ce yayar Ummu Hadiya ce, ya sani sarai yarinyar akwai tarbiyya, tunaninsa ɗaya talauci ne ya jefa ta harkar fim ko kuma sha'awa. Hajiya Laila ta ce, "Alhaji, ban gane ba, wai kana nufin Umar Faruk zai auri karuwa ne? Irin waɗannan yara ba su da aiki sai shaye-shaye da zinace-zinace, suna yin maɗigo ne, me zai yi da yaran nan? Yaran da suka yi ƙaurin suna wajen baɗara da iskanci." Ransa ya yi mugun ɓaci, musamman da ya ga Ummu Hadiya na sharɓar hawaye, ya sani ta ji ciwo kuma wannan cin fiska ne ƙwarai. Ya ce, "Bai kamata ba, bai kamata ki aibata mutane ba, musamman 'yan fim. Aibata 'yan fim Ba daidai ba ne, su ma fa iyaye ne suka haife su. Kowa da irin yadda Allah ya haɗa masa, ya sanya masa hanyar sana'arsa. Wannan cin fiska ne kuma cin zarafi ne, domin ko ina ana samun mutanen ƙwarai, ana kuma samun na banza. Ki kiyaye harshenki don kina da haula. In za ki yi musu addu'a, to ki yi musu addu'a. In kuma ba za ki yi addu'a ba, ki yi shiru da bakinki, domin shi ɗa na kowa ne. Ba na so. Ta wani zumbura dogon bakinta kamar sakata, tana baƙin ciki don ta so ƙwarai Lawisa ya gani ya so, amma duk da haka bata fidda rai ba. Ita Ummu Hadiya, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ta ce, Abba, ni ɗin nan na fi kowa baƙin cikin shigar sabuwar harkan fim, amma da ta faɗa min niyyarta na goya mata bayanta. Ban taɓa gaya musu cewa ‘'yar uwata ba ce, saboda ba na son cin fuskan da suke min. Ta bani lambarta. Ta kalli Rabia ta ce, ba ni aron wayarki. Wace gari sai ga wayarta. Ummu Hadiya ta ce, ya aka yi? Ta ce, zan zo in ɗauke ki. Hanne ta ce, Hanne ne ba ta jin daɗi, mu kuma kin san ba zama muke ba, saboda haka zan zo in taho da ke. Sake fashewa da kuka ta ce, ko dai mutuwa ta yi ne? Ta ce, a'a, wallahi babu komai, ke dai kawai ki sanar da momi don ki zama cikin shiri. Ta share ƙwalla ta ce, Sabuwa, akwai labari mai daɗi, amma sai mun haɗu gobe zan shigo. Ta ce, oke. Ta nufi kicin. Momi na kitaniyar shirya abinci. Ta dubi idanunta ta ce, ya aka yi ne na ga kin yi kuka haka? Ta ce, mahaifiyata ce ba ta da lafiya, gobe Sabuwa za ta zo ta tafi da ni, ina jin tsoron ko mutuwa ta yi ake ɓoye mini. Ta kalle ta cikin tausayi ta ce, haba, inda mutuwa ta yi ai za a sanar da ke, ki daina kuka. A lokacin Afan yana rungume da ita yana ɓoyewa. Hisham ya biyo shi. Gaskiya Ummu Hadiya, ɗanki ba shi da kunya, da kuwa fa yayi min. Ta sauke shi a jikinta ta ce, ba na ce ma zagi mai zagi ɗan wuta ba ne, shi ne kake? To na daina ai, ba na son in ƙone. Ya kalli idonta, ya sanya hannu ya dangwali ƙwallar da ke idanunta ya ce, Umma, Ummu, kuka kike yi? Wa ya taɓa ki? Ta ce, ba kuka na ba. Sai kawai ya sanya kuka. Hajiya Latifa tana mamakin ƙaunarsu har tunanin in ta tafiya za ta yi da shi. A zaune take a kujera bayan ɗakin momi, duk tunaninta yana kan Hanne. Ta jima bata ganta ba, lallai gobe za ta ga Taufida. Yanzu koya ta koma? Kwatsam ta ji muryar momi, da alama waya take. Wallahi ba zan taɓa zuba ido Faruk ya suɓuce wa ‘'ya'yana ba, domin Alhaji na fa yaronsa ne. Ina zaune garƙa garƙan ‘'yan mata, a ce ya zo ya auri wata karuwa ina kallo. Dama dama ita Ummu Hadiya, amma ita wannan idon taras yake. Ke kanki kin san bana harkar malamai, amma fa bana zan sanya ƙafata, ba zan bari ya auri wancan yarinya 'ya'yan talakawa na, ba zai yiwu ba. Ko mai zan yi ba zai aure ta ba. Take gaban Ummu Hadiya ya faɗi. Kada fa a sabauta Sabuwa akan mutumin da bata san da shi ba a doron ƙasa. Jikinta ya yi sanyi, ta rasa abin da za ta yi, gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ta kasa kwanciya, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Illa kawai iyaka ta ɗauro alwala ta je ta fara na filfilu, tana yi wa ‘'yar uwanta addu'a Allah ya kare ta. Idan da alheri a maganan nan, Allah ya tabbatar, in ba alheri to Allah ya kare su, Allah ya kawo mana miji na gari. Haka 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 ta yi ta yi har asuba ta yi sallah tukunna. A kan sallayar bacci ya awon gaba da ita. Bacci ta yi mai nauyi sai da ta je Afan ya hau kanta yana, Ummu Hadiya, Ummu Hadiya, ki tashi, ki tashi.
Ta buɗe ido cike da bacci. Lokacin Momi ta shigo ta ce, "Ummu Hadiya, kin san yau ne zaki Kano, amma baccin me kike zai?" Ta zauna gefen gado ta ce, "Jiya ban samu bacci ba ne shi yasa." Ta miƙe ta sunkuci Afan, ta masa wanka, ta shirya shi, ita ma ta shirya, sannan ta fito falo. A lokacin Alhaji yana zaune, ta durƙusa ta gaishe shi ta yi kicin. Al'adar Ummu Hadiya ce sun ba ta shan tea a rayuwarta. Tana ƙoƙarin ɗora Indomi, Rabi'a ta shigo ta ce, "Na yi zaton yau azumi kike yi." Ta faɗi haka tana zolayarta ta ce, "Ai yau Asabar ne, kin san kuma sai Litini da Alhamis." "Haka ne, ga lemu mai sanyi har ya fara ƙanƙara, na ɗauka miki." Ta ce, "To na gode Rabi'a, ai da na san da lemun nan da shi nake kawai zan sha." Ta ce, "Ai ko ni ki gama dafa Indomi ɗin kawai, ba za a rasa masu ƙaddamar mata aiki ba." Ta gama tana cikin zubawa a filet ta ji muryar Momi ta fito falo. Tana ganin ta ta ce, "Ki je, Alhaji ke kiran ki." Ta ƙaraso falon da yake, ta samu Afan yana ta tsalle tsallensa a jikinsa. Ta rusuna ta ce, "Abba, gani." Ya ce, "Na ji an ce mahaifiyarki bata ji daɗi ba ko? To shine na yi kiran ki, in kin je ki mata sannu." Ya fidda ambulance ya ce, "Wannan ki ba wa yayarki," in ji Umar Faruk. Ya fiddo da kuɗi kuma kimanin 40,000, ya ce, "Ki tafi da shi ku kai ta asibiti, inda buƙatar wani abu ki kira Momi a waya ki sanar da ita, insha Allahu ba zai gagara ba." Ta tsugunna murya ƙasa ƙasa ta ce, "Na gode Abba, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya shirya zuri'a." Ya amsa da amin. "Ummu Hadiya, ni kallon ya nake miki, ban taɓa ɗaukar ki a matsayin 'yar aiki ba. Dalilin ƙaunar da kike wa ɗana Afan da kulawar da kike bashi, na ji daɗin haka. Ɗa da dukiya kuma ba a musu ƙeta, domin koyaushe in za ka ci moriyarsu. Haka kuma in kai wa ɗa da dukiya ƙeta, kanka kaiwa." Afan ya kalle ta. "Ummuna, ni ma zan bi ki sai mu tafi. Allah kuwa in kika tafi zan ta yin kuka, kuma Hisham zai dake ni ne kawai." A lokacin Momi ta ƙaraso ta ce, "Taɓe, ai kam za ki tafi ki bar mu da rigimar ɗanki." Ta ce, "Ai Momi, in dai ta samu sauƙi zan dawo, ba jima zan yi ba. Ko don saboda Afan da kuma karatuna, tunda ba hutu aka yi ba." Ta yi murmushi ta ce, "Ai kam za mu yi rashi lahi kuwa." Ta miƙe ta fito a falon ta zauna ita da Rabi'a suna karyawa, don tana jinanta komai nasu tare suke. A lokacin Momi ta fito da manyan jakunkuna shaƙe da kaya ta ce, "Ki ba wa mamanki, ki mata sannu, insha Allahu za mu zo mu duba ta musamman, dan ina so in zo ɗaukar ki ne da kaina." Ta gyaɗa kai, fuskar ta cike da farin ciki, tana yi wa Momi godiya. A lokacin wayar Rabi'a ta soma ƙara, ta ce, "Sabuwa ce." In ta karɓa ta ce, "Salamu alaikum." Ta amsa ce, "Kin shirya ne? Gani a ƙofar gidanku, ki fito." Ta ce, "Haba Sabuwa, ai sai ki shigo ku gaisa." Ta ce, "Kada ki damu, sauri nake yi tukunna, kin san bana son hayaniya." Ta ce, "Ki shigo." Ta ce, "To taho ki shigo da ni." Ta kalli Momi ta ce, "To ita ce ta zo ko?" Ta ce, "To shigo da ita ma." Ta fita babu daɗewa kuwa suka shigo tare. Wata shegiyar doguwar riga ce a jikinta, an yi mata ɗinkin stonework da yake fara ce ta haɗu, tana da fari ne, dutsunan nan ga suna a jiki. Haka kuma Allah ya yi mata baiwar gashi, an gyara shi, ga wani glass ya yi daidai a fuskarta. Ta shigo falon da sallama. Lawisa da ke danna laptop ta yi ihu ta ce, "Aisha oyoyo!" Ta rungume ta, ita ma cike da murna ta rungume ta, ta gaida Momi ta zauna. Rabi'a ta ce, Ki ce da wuri za ku wuce, na yi zaton sai yamma. Ta ce, ba na son tafiyar dare. Ta zauna nan da nan Lawisa ta cika ta da kayan cima. Sai murmushi ta ce, ki yi haƙuri, ba na iya karyawa sai 12. Ummu Hadiya ta ce, taɓi, har yanzu Sabuwa wai ba kya gudun olsa? Ta ce, a'a. Ta sanya hannu ta ɗauki jus don kada kawai a ce mata sha. Ta ce, to bari in ajiye wannan a mota zan ci, na san in muna mota lokacin karyawa ta zai yi. Afan ya taho da gudu yana faɗin, Ummu ɓoye ne kin ga Hisham, Ummu ki ɓoye ni kin ga Hisham ko? Ta ɗauke shi sama ta ce, Hisham da Allah kaga bana son kada ka rinka duka min yaro na. Ya ce, in dai bai yi min rashin kunya ba to ba zan taɓa shi ba, in yi min rashin kunya kuma zan dake shi. A lokacin ta fidda akwatinta da jakunkuna da momi ta bata, ta ce, kai sai ka ce wacce za ta je ta yi shekara, ai da kin bar kayanki, can ma akwai kaya. Ta ce, momi ne ta aike ni da su. Ta ce, ok. Duk suka nufi inda za su, har za su shiga Ummu Hadiya ta ce, la na manta Abba yana gida ban yi masa sallama ba. Momi ta ce, ai ya fita. Tana ƙoƙarin shiga mota, Afan shi ma ya soma ƙoƙarin shiga. Ta ce, yaro na kada ka damu, ba zan daɗe ba, yanzu zan dawo. Ya ce, ina sai na bi ki. Ya soma kuka yana rigima tare da birgima, ita ma Ummu Hadiya ta soma hawaye. Tashin hankali. Sabuwa ta ja mota suka fice, ta juyo ta ce, kina son yaron nan fa ba kaɗan ba. Ta ce, shi ne yaron da nake reno. Ta ce, ok, to bari mu fara zuwa gidan da nake. Ba ni zan ja motar nan ba, akwai waɗanda za mu wuce tare. Babu komai. Suna tafi suna hirar zumunci gwanin daɗi da sha'awa har suka je gidan. Suna isa ta ga wani ya fito ya ce, Aisha gaskiya kin daɗe fa, kin ɓata min lokaci. Ta ce, kada ka damu, ka yi haƙuri, ka ganta nan ita ta tsaya sallama da su sai ka ce wacce za ta ba za ta dawo ba. Bata ɗan ba ta ɗari suna ta gaishe shi. Ce, Aisha wannan ai ta fi ki kyau. Ta yi murmushi ta ce, ai duk gidanmu ɗaya kuma duk gidanmu babu mai kyan Ummu Hadiya. Ya murmushi ce, cewa za ki yi Nusaiba ce jarumar yaƙin Uhudu, Ummu Ammara da kuma Ummu Hadiya, kin san duk sunanta ne. Kin san asalin mai sunan? Ta yi wa musulunci hidima ba kaɗan ba a rayuwarta, tana kuma cikin jaruman yaƙin Uhudu. Aisha ta ce, Allahu Akbar. Ta shige ciki, ita ma Ummu Hadiya ta bi bayanta, sun gaisa da waɗanda suke cikin gidan. Cikin 'yan fim ne kuwa wasu daga cikinsu, saboda a lokacin ma shooting ake yi, an taho ɗauka. Ta ɗauko jakarta ta kawo mota sannan suka taho. Hira kawai suke, ita ko Ummu Hadiya jin su take don ita ba mai son surutu ba ne da hayaniya. Ba ta son abin da zai jawo mata raini, komai nata cikin nutsuwa take. Sun iso Kano lafiya, wani daɗi ya ziyarci zuciyarta tana Allah Allah ta ga gidansu. Da yake akwai ci gaba ko kuma ci baya ne a can za ta tarar sai Allah. Waɗancan aka kaiwa, sannan ita kuwa Sabo suka nufo unguwarsu. Sun yi fakin ta fito jikinta atamfa ce sufa, riga da skirt, ta sanya hijabi, ita ko Sabuwa ko mayafi babu, haka ta nufi ƙofar gidan. Tun a hanya ake la ga Sabuwa ga Sabuwa, kai kun ga Ummu Hadiya. Suka nufi ƙofar gidansu. Tun a ƙofar gida ta ga canji, ta shiga gida a guje. Hanne kina ina? Hanne tana kwance. Ta ɗago kai ta kalle ta, ta yi murmushi. Alamun farin ciki ya bayyana a fuskanta ƙarara. Ummu Hadiya ta matsa dab da ita ta rungume ta, ta ce, kin daɗe baki da lafiya ne ba a faɗa min ba. Ta soma zub da hawaye ta ce, ki shiru Ummu Hadiya, ban daɗe ba. Na ji sauƙi ai, kada ki damu. Yawanci ciwo na duk a kanki ne, ina damuwa da rashin ki, bana son irin rayuwar, ban san irin rayuwar da kike ciki ba. Shi yasa kika gani hankali na yake tashi.
Amma yanzu da na ganki kuma na ji muryarki na gamsu. A lokacin ne Sabuwa kuma ta ƙara so, "Hannu sanninki, ya kika ƙara ji da jiki?" Ta ce da sauƙi. Ta samu guri ta zauna. A lokacin Taufi da ita ma ta shigo a guje. Da gaske ne fa an ce Ummu Hadiya ta dawo. Suna ganin ta suka rungume juna suna cikin farin ciki. A lokacin Bala ya shigo ce, "A'a kai, da gaske ne fa." Ummu Hadiya ta ce, "Bala, ashe kuna nan kuma kuna so na haka ne? Da na yi zaton ni kaɗai nake ƙaunar ku kuma nake kewar ku." A lokacin Habu da Anas su ma suka shigo, sai ya ji daɗin ganin su ba kamar yadda ta bar su ba, ta ji daɗi ba kaɗan ba. Tafida ta ce, "To bari in bar ki ki huta, zan dawo." A lokacin ƙaramar su kuwa Hajara ta shigo sanye da uniform ɗinta. Ta sure ta, ta ɗaga ta sama ta ce, "Hajara, wa ya sa ki a makaranta?" Ta ce, "Ante Sabuwa ce ta sa ni." "Kin san ne?" Ta ce, "Mm. Hanne tana faɗa min ke ai Ummu Hadiya." Ta yi murmushi ta ce, "Ikon Allah." Ta shiga ta yi wanka ta fito cike da farin ciki ganin yadda aka gyara gidansu. Bata sake tsinkewa da lamarin Sabuwa ba sai da ta shiga ɗakinta ta zauna tana mamaki. Wai gidansu ne aka gyara shi haka yau? Lallai kuwa Allah mai ikon. Kai ikon Allah. Lallai kam haihuwa mai daɗi, in ji Bahaushe, ya ce ko kana gudu ka haifi abinka ‘yarka to ka tsaya ka ɗauka. Lallai kam ta yadda Sabuwar jaruma ce mai zuciyar ta taimake su. Lallai in Sabuwa ta auri Umar Faruk za su ji daɗi, domin burin Sabuwa ta gansu cikin jin daɗi da walwala. A zaune take bakin dressing mirror tana gyaran fuskarta. Allah ya yi Ummu Hadiya mace ce ‘yar gayu mai son kwalliya, ba ta gajiya da kwalliya, don momi kam tana mata siyayya, wai ko tana da ‘yar kwalliya ne, sai dai kawai ta yi murmushi. Ta sanya kaya pink color, ta ɗauki hand dryer ta gyara gashinta ta fito. A lokacin Sabuwa tana tare da baƙi. Ta shiga, Hanna ta ce, "Sabuwa ta ce ki kai wa baƙi ruwa da lemu." Ta amsa da to, ta shiga. Ita kanta yadda aka ƙayata falon ya yi matuƙar yi mata kyau. Wai wannan falon a gidansu yake? To wai a ina Sabuwa ta samu kuɗi haka? Shine abin da ya tsaya mata a rai. Ta dire lemun ta gaida su, ta kalli kinkimemin alhajin da ke zaune. Alhajin ya ce, "Aisha, wannan fa?" Ta ce, "Ƙanwata ce, jiya ta zo daga Abuja, a can take da zama." Ya ce, "Kai, ko da na ji mana." Ya fiddo da kuɗi ya miƙa mata, ta karɓa ta yi godiya, ta shiga ɗakin Hanne ta zauna rungume da Hajara tana gefenta. Ta ce, "Hanne, me ke damun ki ne kam?" Ta ce, "Ciwon ciki ne yake damuna Ummu Hadiya, in ya motsa min har suma nake." "Amma an je asibiti kuwa?" Ta ce, "Na je, amma sun ce na yi scanning tukun, babu kuɗin ne." Ta zaro ido waje ta ce, "Hanne, har yanzu kina rasa kuɗi? Kafin kuɗin aikin ke zo na cinye shi a bashi." Ita kuwa Sabuwa in ta cilla ta tafi to sai an ganta, amma gaskiya tana iya ƙoƙari don duk kayan abinci tana ajiye min. Ta ce kuma tana bani kuɗi. Kin san rayuwar yau da gobe sai Allah. Ta ce, "Hanne, ina babanmu kuma?" Ta ce, "To ai rayuwar mahaifinku sai dai shi, domin har yanzu bai canja ba. Kin ga Sabuwa ta sai masa abubuwa ba kaɗan ba a rayuwa, amma ya sanya ta a caca." Ta ce, "Caca kuma Umma?" Ta ɗaga kai. "Don ku yara ne kawai, amma mahaifinku rayuwarsa ba a bar so ba ce. Mahaifinku halinsa ba hali ne mai kyau ba da kuka gani haka. Halinsa sai shi, damuwarsa kam sai a hankali, damuwarsa kaɗai yakan sa ni a cikin damuwa. Yanzu kun dawo kuma kun kawo ƙarfi, zamana da shi yana sake lalacewa. Dan ya ce ba ku kula da shi, ba ku mishi komai, komai kuka samu sai ni kuka sani."
Tausayin mahaifiyarsu ya ƙara cika ta, ta miƙe ta jawo jakunkunan nan da ta zo da su ta miƙa mata. Wannan, in ji Momi ne. Ta buɗe kayan. Kayan sawa ne kowane kala. Ga su nan kwance, manyan les, shadda da atamfofi kusan kala 20 ne, ga sababbi kala uku. Ta ce, Hanne, don Allah wannan kayan ki riƙa sa su, kada ki sayar da su. Ina so ki zama mai wadatar zuci, domin yanzu mun kawo ƙarfi. Insha Allahu wahalar ki ta yanke daga yanzu. Ta rinƙa ɗagawa ta ce, kai, na gode, na gode. Ta ɗebi kala huɗu ta ce, wannan ki je ki gaida Azumi sai ki kai mata. Ta ce, to, amma sai gobe. Ta ce, Hanne, wai yanzu mai Bala yake ne? Duk na ga su Anas ƙalau. Ta ce, kayya, Bala ai mashiririci ne, halinsa shi ɗin ma sai shi. Kin ga baya da sana'ar da tafi sai da wiwi. An ce dila ne, kin ga ana yawan kama shi, amma an ce yana da iyayen gida, ko an kai shi yana fitowa. Baya jin daɗi wallahi. Ni kaina bana jin daɗi kuma bana son wannan sana'ar nashi. Ta ce, insha Allahu ki ci gaba da yi masa addu'a kawai, zai daina. Ta ce, ina yi muku addu'a, ina jin daɗin yadda kuke ƙaunar junarku. Hajara ta ce, Hanne, ba ni 5. Ummu Hadiya ta ce, ke kul Umma za ki ce mata. Ta ce, ke ma ai Hanne kike ce mata. Ta ce, to daga yau ne ma zan daina. Umma za ki faɗa mata. Ta ce, to Umma, ba ni 5. Ta sa hannu kan firij ta bata. Sabuwa ta shirya tsaf cikin kayan alfarma wadda ba duk wata mace take da irinsu ba. Wanda kuma shigan nan da ta yi, duk wata mace in ta kalle ta ta san lallai ta yi. Bata kalle ta ba ta ce, Hanne, kin shirya ne? Ummu Hadiya ta ce, ai tun ɗazu ta shirya. Hajara ta ce, kai, sunanta Umma ko kuma an ko anti? Ummu Hadiya ta ce, to na ji. Umman Hajara, tashi mu je. Suka fito a lokacin Bala ya shigo. Ina za ku? Ta ce, za mu kai umman mu asibiti. Ya ce, to mu je gaba ɗaya. Cikin motar Sabuwa suka shiga, suka iso International Hospital. Suka je take suka buɗe mata fayil. A lokacin aka yi mata scanning, aka gano ciki take da shi, amma fa a ƙasan mahaifanta yake cikin. Hankalinsu ya tashi matuƙa don suna son Hanne, sun san duk rigimarta, duk cin bashin da take yi da kuma rashin gaskiyarta akan dai ta ciyar da 'ya'yanta ne. Tausayinta duk a kanta, haka kuwa komai akan 'ya'yanta ne. Nan fa tausayi ya dirar musu. Ummu Hadiya ta ce, lallai yanzu likita ya za a yi? Ya ce, za a yi mata aiki ne kawai a cire shi, in fa a shirye kuke gobe. Sai ok, I'm ready. Sai ba komai likita, a yi mana total kawai, ba matsala, amma za mu tafi gida gobe sai mu dawo. Ce babu komai. Lokacin suka cike kuɗi suka biya shi. Hanne kuka take, ta san in ban da yaranta sun kawo ƙarfi da sai dai ta mutu, kwananta bai ƙare ba. Tun a mota Sabuwa take faɗa, yanzu ke Umma ba za ki haƙura da haihuwa ba? In kin haihu ke za ki ci za ki ta cin wahalar mu. Me yasa kike yarda da irin wannan rayuwar? Gaskiya dole ne baba ya sake rayuwarsa, in ba haka ba kan abin ba zai yiwu ba, domin a yanzu zuciyata ba za ta taɓa ganin ki cikin irin wannan yanayi ba. Ta share hawaye. Ummu Hadiya ta ce, haba, ki haƙuri, yanzu ma mu gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana. In muka tuno rayuwar mu ta tun baya, ainihin ina ganin dole ne ma mu yi zama na gaske ga baba. Ko kuma ki sai wa Hanne a daidaita kullum ya zamana shine kuɗin cefanenta, kuma tunda muna da firij a gida sai a sai mata ko ƙaramin inji ne ta rinƙa sayar da fiye wata da kuma kayan zaƙi, kayan drinks ɗin nan dai, lemo da soɓo.
Ba shi kenan ba. Sabuwa na zaune bakin gado tana shirin bacci. Ummu Hadiya na zaune tana kallon wasu hotuna. Ta ce, Sabuwa. Ta ɗago kai kawai ta kalle ta, ta ce, yaushe za ki aure ne? Ta ce, ina so in yi aure ba don komai ba, sai don kawai ni ma na huta. Haka kuma ina so na yi aure ke ma don na raba ki da aikatau. Ba na so ki ci gaba da aikin nan, ba zai yiwu ba. Kada ki damu, in dai ni ne ba ni da matsala. Matsala ɗaya da na haɗu da ita ta Anti Nazifa, yanzu kuwa mun rabu da ita. Ta ce, haka ne, ina so in yi aure.